Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan channel Bin Usman TV, muna farin cikin sake kasantuwar mu a tare bisa yarjewa ta Ubangiji a wannan darasin da muke zuwa da shi mai taken Crypto at Hausa, wanda yau wannan shine darasi kashi na 23, inda za mu ɗora akan maudu'in da muka faro darasi na shida, wato Crypto Key Terms. Idan muku manta ba, mun tsaya ne a term na 40 ne a darasi na 17, inda muka ambaci terms kamar decentralization, distributed ledger, smart contract, hodling, airdrop, snapshot, percent, coin, token, stablecoin, meme stock coins, utility tokens da dai sauransu. Za mu tashi a kalma ta 41, sai dai ina kyautata zaton cewa terms ɗin da za su wanzu a wannan bidiyo terms ne ga duk wanda ya tsaya ya nutse su ya fahimce su, to tabbas zai yi matuƙar alfahari da hakan saboda tasirinsu a tafiyar crypto, musamman a wannan season da muke ciki na bull market. Terms ɗin ƙwara 20 ne, ga su kamar haka. Terms na 41 shine Bitcoin dominance. Bitcoin dominance yana nufin kason kuɗin da Bitcoin ya laƙume daga gamayyar market cap idan aka kwatanta shi da sauran altcoins abinda su suka laƙume. Misali, yanzu idan ya zama kuɗin da suke a kasuwar crypto gaba ɗayansu dala tiriliyan 2 ne, to idan ya zama na Bitcoin shi a kankin kansa a market cap ɗinsa ya kai 1 trillion. Don haka ana iya cewa dominance ɗinsa kaso 50 ne cikin 100, wato 50%. Sannan idan ya zama ya laƙuma sama da 1 trillion, to kamar misali a ce ya laƙuma 1.5 trillion, to a nan za a ce Bitcoin dominance ya kai 75%. Haka haka lissafin zai ta wakana, amma kuma ga simple formula ma yadda mutum zai lissafa Bitcoin dominance ɗin a duk kowane yanayin mataki da shi Bitcoin ɗin ya laƙuma wani adadi na market cap. Shine zai kasance sai a ɗauko market cap na Bitcoin, sai a ce divide by total gamayyar market cap na kasuwar crypto, sai a ce times 100%, shine zai baku percentage na Bitcoin dominance a lokacin. Amma me yasa ma Bitcoin dominance? Idan ka ga dominance na Bitcoin yana yin sama, to wannan ke nuni da cewa kuɗi suna shiga ne akan shi Bitcoin ɗin. Idan kuma yana sauka, wannan ke nuni da alamta cewa alt season ne yake gab da shigowa. Term na 42 shine alt season, wato altcoins season. Alt season na nufin wani lokaci ne a kasuwar crypto inda altcoins farashin suke yin tashin goron zabi cikin tsananin ƙarfi da hanzari, kuma cikin ƙanƙanin lokaci sosai fiye da shi Bitcoin ɗin, sakamakon shigowar sabbin investor a kasuwar crypto da kuma malalowar kuɗi daga kan BTC zuwa sauran altcoins. Misali, yanzu haka a wannan watan na April da muke na 2025, haka muna kan matakin shiga alt season ne. Term na 43, ATH, wato all time high. All time high yana nufin mafi ƙololuwar farashin da wani cryptocurrency ya taɓa kaiwa. Misali, yanzu za a ce ATH na Bitcoin a yanzu da muke wannan bidiyo ya kai dala 110,000 a kusan watan Janairu na shekarar 2025 ɗin nan. Idan ana son sanya shi a rubuce, shine za a rubuta kamar haka. Sai term na 44, ATL, wato all time low. Wannan na nufin mafi ƙasƙancin farashin da wani cryptocurrency ta faɗowa tun daga lokacin da aka samar da shi a duniyar crypto. Misali, mafi ƙasƙancin farashin BTC shine 0.00088 a shekarar 2009. Ana rubutawa ne kamar haka: BTC all time low 0.00888. Sai term na 45 ce pump ko kuma a ce pumping. Pump yana nufin tashin farashin wani cryptocurrency cikin tsananin sauri, wanda ana amfani da wannan kalmar ne wajen faɗar cewar coin kaza ya yi mugun tashi. Misali, Mr. A ne kawai yana duba wallet nashi, me zai gani? Kawai sai ya ga ai ya sayi Major a 0.2, yanzu kuma sai kawai ya ga ya tarar da coin ɗin ya dawo $1 a rana ɗaya. Wannan tashin da ya yi ake kira pump. Don haka sai misali zai iya kiran abokinsa a waya yana cewa, "Kai, ka koya da Major ke ta pumping?" Sai term na 46, dump ko a ce dumping, wanda yana nufin faɗowar ko kuma saukar farashin wani cryptocurrency cikin gaggawa. Yawanci hakan na faruwa ne idan mutane da yawa suna sayar da coin ɗin a lokaci guda, ko kuma idan manyan holders ɗinsa shi wannan token ɗin suka sayar da holding nasu mai yawa a lokaci guda. Misali, coin mai suna Mantra a wannan watan na April na 2025 ya yi mugun dumping daga cikin abin da bai fi 'yan sa'o'i ba, abin da daga dala 5 ya koma 0.5 dollar, sakamakon afkuwar wasu dalilai da suka haddasa dumping ɗinsa cikin gaggawa. Sai term na 47, pump and dump. Pump and dump yana nufin lokacin da wani rukuni na mutane ko group suka haɗa kai da gangan domin pumping wani cryptocurrency. Suka ziga mutane su saya, sannan bayan mutanen sun saya sai su je su yi dumping ɗin coin ɗin. Misali, za a iya samun wani group leader Wanda zai tara mutane a group, sai su je su sai su zaɓo wani token mai ƙaramin market cap, wataƙila ma ya gama mutuwa, sai su sayi wannan token ɗin da yawa, sannan sai su turo a group cewar kowa ya hanzarta siyan wannan token ɗin saboda zai yi tashin goron zabi. Da zarar mutane sun fara saye, farashin token ɗin zai hau. A wannan lokacin su lokacin jagororin abin za su sayar da nasu suke akan wannan coin ɗin. Wannan ke jawo mutane da suka bi su daga baya su yi asarar kuɗinsu, domin daman token ɗin watakila ya mutu, ba lallai ya ƙara tashi ba. Irin wannan salon yaudara ake kira da pump and dump scheme. Bugu da ƙari, wasu ma fa sun san cewa pump and dump scheme ne, amma duk da haka wai suna shiga ne saboda fatan su samu wai riba. Wannan yana da haɗari fa sosai gaskiya, domin duk wayon mutum, duk irin salon mutum da tunaninsa yana da wayo, to irin waɗannan mutanen sun fi mu wayo. Sai term na 48, take profit. Take profit na nufin sayar da wani ɓangare ko kuma duka na dukiyar da mutum ya mallaka a crypto bayan farashin asset ɗin ya tashi, domin ya ribaci ribar da kasuwa ta bashi kafin kasuwar ta janye ribar. Taking profit yana da matuƙar amfani sosai a duniyar crypto, domin kasuwa na iya sauya yanayi cikin ƙanƙanin lokaci, mutum ya zo ya yi asara kuma daga baya. Misali, mutum ne ya sayi Sui na $20, sai kuɗin kuma ya koma zuwa 60. To idan sun koma $60, idan ka yanke shawarar sayar da wani yanki ko kuma duka na Sui ɗin da mutum ya siya don ribatar ribar ka, wannan ita ce ake kira take profit. Wato sai a ce mutum ya yi taking profit. Term na 49, when Lambo. Wannan salon wata magana ce ko kuma barkwanci da tsokana da ake a duniyar crypto, wadda take nufin yaushe zan yi kuɗi sosai har na sayi motar Lamborghini? Ana yin kalar wannan barkwancin ne lokacin da mutane ke fatan crypto ɗinsu zai yi tashin goron zabo, su zama masu kuɗi sosai. Yawanci ana yawan jin wannan barkwancin ne kuma a lokacin bull run, lokacin da kowa ciki yake cikin farin ciki da begen yadda yanayin kasuwa yake. Term na 50, LFG, let's fucking go. LFG wata magana ce ko na ce slogan da ake amfani da ita wajen nuna murna da jin daɗi sosai, musamman idan farashin crypto yana tashi ko wani labari mai daɗi ya bayyana a crypto industry. Misali, sai Bitcoin ya fasa farashin dala 110,000, don haka 'yan crypto za su wanzu suna cewa "LFG, we going to the moon." Ko kuma idan masu project sun sanar da wani announcement mai daɗi, mabiya za su wanzu ƙasan comment section nasu suna rubuta LFG. Sai dai abin lura shine wannan slogan ɗin ana amfani da shi ne a online platform yawanci kamar su Twitter, Telegram, Discord da sauransu. Sai term na 51, FOMO, wato fear of missing out. FOMO yana nufin tsoron rasa wata babbar dama, wato tsoron kada a yi babu mutum lokacin da farashin wani crypto yake tashi, wanda ke sa mutum ya yi saurin sayen wannan cryptocurrency ɗin ba tare da shiri ko ma bincike ba, musamman idan farashin yana ta hauhawa. Misali, idan farashin Bitcoin ko kuma wani coin yana ta hauhawa da sauri, mutane da dama FOMO zai kama su, su ta hanzarin saye saboda tsoron rasa ribar da za a samu, suna tsoron kar a yi babu su. Wannan shi ake kira FOMO. Kun san kuwa wani abu? Yawanci FOMO fa yana karewa da nadama ne da zub da hawaye, domin bai fiye haifar da ɗa mai ido ba sai asarar kuɗi. Menene maganin wannan kenan? Maganin FOMO shine mutum ya ƙoƙarin ya sayi coin lokacin da mutane ke jin tsoron saya, wato lokacin da farashin ke ƙasa. Sai dai kuma FOMO yana da amfani, domin wani abu mai matuƙar muhimmanci a nan shine yawaitar FOMO fa shine ke nuna tumbatsar alt season. Kenan idan babu FOMO, babu alt season mai ƙarfi. Abin da ba ku sani ba shine ƙa'ida a kasuwa, abin da yake faruwa shine dole ana buƙatar masu ƙarancin sani ne a kasuwar domin su zuba kuɗi, su kuma masu ilimin kasuwar da experience su samu damar, ba zan ce guduwa da kuɗin ba, no, su samu damar ribatar wannan kuɗin da suka sanya. Ma'ana dai dole ne wasu ne za su yi asara, wasu kuma su ci riba, haka abin yake. Don haka mutum sai ƙoƙari ya kasance a cikin sashen mutane na biyun. Term na 52, JOMO, wato joy of missing out. JOMO yana nufin daɗin rashin sayan wani cryptocurrency da mutum bai ba, musamman nau'in cryptocurrencies ɗin masu haɗari gaske, waɗanda daga baya waɗanda suka shiga cikin sama ɗin suka yi asarar kuɗinsu. Da haka a irin wannan yanayi ne wanda ya so a karan farko, misali yana so ya shiga coin ɗin amma ya fasa.
Sai ya ce da kansa, "Alhamdulillah, gwara da ban saya ba ma." Wannan shi ake kira JOMO. Misali, watannin baya farkon listing Trump token. Token ɗin ya yi ta pumping, wanda har Mr. A ya buɗi baki ya ce, "Gaskiya ba zan yi FOMO akan wannan coin ɗin ba. Duk da ana hyping nashi kuwa, na san duk tashin da yake zai sauko." Bisa mamaki kuwa, daga farashin dala 74 Trump coin sai da ya faɗo cikin tsananin sauri har zuwa ƙasa da farashin dala 30. Da haka Mr. A zai ji JOMO ya kama shi saboda ya guje wa asara na ƙin shigar wannan token ɗin lokacin da FOMO ya kama shi. Sai term na 53, wrecked. Wrecked yana nufin tafka mummunan asara a kasuwar crypto. Yawanci hakan na faruwa ne saboda ko dai faduwar farashin wani cryptocurrency coin, ko kuma lalacewa ko kuma rugujewa wani token, ko kuma kuskuren zuba jari a inda bai kamata ba a crypto, ko kuma fada hannun scammers ko kuma scamming, ko kuma crashing ɗin wata platform da mutum ke da kuɗinsa a cikinta, da sauran abubuwa na ibtila'i da ka iya wakana. To don haka idan ɗaya daga cikin waɗannan ya faru kuma mutum ya asara kuɗinsa, za a ce mutum is totally wrecked. Crypto ta talauta shi. Misali, mutum ne ya saka dala 1,000 a cikin wani token mai suna Melania. Sai token ɗin ya yi crashing har kuɗinsa suka koma $50 kacal. Za a ce have been wrecked, Allah ya kiyaye. Sai term na 54, DCA, wato full meaning nashi shine dollar cost averaging. DCA wata dabarar investing ne a kasuwa inda mutum idan ya shirya sayan wani crypto, to ba zai zuba kuɗinsa dukkaninsa a lokaci guda ba. Maimakon haka sai ya rarraba kuɗin gida-gida. Yana sayan token ɗin a hankali a hankali lokaci daban-daban. Wannan tsarin yana taimakawa wajen rage haɗarin sayan token da tsada daga baya, kaucewa nadama da kuma kaucewa tasirin volatility na kasuwar crypto. Misali, Anwar ya tsara zai sayi token na Major da kuɗi dala 100, amma maimakon ya sayi duka a lokaci guda, sai ya bi tsarin DCA kamar haka, shine ya fara sayan na dala 20 a lokacin da farashin nasa yake a 0.5. Daga nan farashin kuma bisa mamaki sai ya sake sauka har zuwa 0.3, sai ya ƙara sayan na dala 20. A ƙarshe farashin ya faɗa har 0.09, don haka sai ya saka ragowar 40 dala ɗin. Idan da a ce Anwar misali ya kashe dala 100 a lokaci guda ɗin duka sai ya sayi Major a farashin 0.5, a tunaninsa ba zai ƙara sauka ba, to da tuni yanzu yana cikin nadama. Amma tsarin DCA ɗin sai ya ba shi damar mallakan Major har lokacin da farashin nasa ya faɗi ƙasa sosai da sosai. Note: mu kiyaye da wani abu cewa ba kowane crypto ake yi wa DCA ba, ba kowane crypto ake yi wa DCA ba, ba kowane crypto ake yi wa DCA ba. Domin akwai wasu da idan sun faɗi ɗin sun sauka, ba dawowa za su yi ba, sun mutu kenan. Don haka kar mutum ya je ta zubawa mataccen coin kuɗinsa yana ƙara sauka, kuma ƙarshe ba zai ci wata riba a kansa ba. Sai term na 55, FUD, wato fear, uncertainty and doubt, wato ma'ana tsoro, rashin tabbas da kuma kokwanto. A ma'ana dai wannan kalma tana nufin lokacin da aka samu yaɗuwar tsoro, rashin tabbas da kuma shakku game da wani crypto ko kuma kasuwar crypto ɗin kanta, wanda zai tayar da hankalin mutane har su kai ta kai su ga sayar da abin da suke da shi a kasuwar, wanda zai janyo market ɗin ta dumping ko su wanzu cikin fargaba su 'yan crypto ɗin. Wannan shine FUD. Misali, idan aka yaɗa wata jita-jita cewa gwamnatin ƙasa kaza da kaza za ta haramta Bitcoin, sai mutane suka fara sayar da Bitcoin ɗinsu da sauri ba tare da sun tabbatar da sahihancin labarin ba, to a nan za a ce an samu FUD a kasuwar. Haka zalika, misalin wannan yaƙin da Trump ya ɗauko na ƙaƙaba haraji wa sashin wasu ƙasashen duniya akan kayayyakinsu da suke shigarwa a cikin Amurka. Wannan yaƙi ne da yake taɓa babbar kasuwar hannun jarin nan ta duniya, wato stock market, wanda hakan kuma kan haifar da FUD a kasuwar crypto, kamar yadda muka shaida lamarin ya afku a kwata na wannan shekarar ta 2021. Sai term na 56, Bear Trap. Bear Trap yana nufin dabara ko kuma yaudara da kasuwa ke yi ko kuma sashin wasu isassun mutane a kasuwar crypto ke yi, wanda ke sanya mutane su yi tunanin kamar farashin kasuwar ko kuma wasu crypto za su ci gaba da faɗuwa ƙasa, amma kuma kwatsam sai farashin ya juya ya tsinke ya fara hawa cikin tsananin sauri. Da haka faɗawar da mutane za su yi a wannan tarkon shine bear trap. Again, bear trap zai iya faruwa lokacin da Bitcoin miners ko manyan whales a kasuwar crypto suka nuna wata alamar cewar za su rabu da wani asset da suke da shi.
Idan hakan ya yi tasiri, sai a ce tarkon bear trap ya kamu. Daman hikimar domin a yaudari mutane ne su sayar da abin da suke da shi. Daga baya su manyan investors ɗin ne za su koma su sayi asset ɗin da arha, kuma bisa takaici sai waɗannan da tarkon ya kama su komo su sake sayan asset ɗin da tsada. Misalin wannan shine abin da ya faru bayan zaben Donald Trump kawo zuwa yau da muke wannan bidiyo. An samu wanzuwar bear trap sosai da sosai, wanda sashin wasu mutane ma suka fara rayawa ma cewar an kare bull run baki ɗayansa. Da yawan mutane sun faɗa wannan tarkon, sai dai daga baya nan kuma suke sake dawowa suna ƙoƙarin koma kasuwar suna sayan crypto ɗin da tsada, amma kafin su tuni ma wasu manyan investors ɗin sun riga su sayan token ɗin, kuma idan ba a yi wasa ba ma su ne za su riga su sayarwa. Sai term na 57, bull trap. Kishiyar bear trap ce, ita ma salon yaudara ce ko kuma tarko da ake ɗana wa mutane wadda kasuwar crypto ke yi, inda za ta sanya wa mutane suna tunanin farashin kasuwa zai ci gaba da hauhawa ne. Mutane su wanzu cikin sayan asset cikin tsananin zumuɗi da haɗama, amma kwatsam sai farashin kasuwar ko wani asset na daban da mutum ya siya ya yi sharp decline, faduwa ko kuma sauka cikin tsananin sauri da hanzari, kuma zai ci gaba da saukan ne. Mutane suna cikin tunani da fatan ai kasuwa za ta koma sama ta ci gaba da tashi. Wannan shine bull trap. Wannan lokaci ne da za a zo a nan gaba, kuma lokaci ne mai matuƙar haɗarin gaske wanda ƙarfin addu'a da experience ne da rashin greediness zai ceci mutum. Allah ya cece mu. Amma kuma ku duba bidiyon mu da muka yi akan bull run, darasi kashi na 20. Mun ba da shawarwarin abin da ya kamata mutum ya yi domin tsira da ribar da kasuwa ta bawa mutum, kar ta zuke abinta. Sai term na 48, market cycle. Market cycle yana nufin wasu keɓantattun lokuta a kasuwar crypto inda yanayin halayyar farashin kasuwar ke sauyawa bisa wasu ɗabi'u da yanayin kasuwar ta tsinci kanta a ciki daga lokaci zuwa lokaci. Misali, tun wanzuwar crypto a ban ƙasa a shekarar 2009, an ga sauyuwar yanayi na kasuwa over time daga yanayi na hauhawar farashi, wato bull market, sanda kasuwa take yin sama a yanayi na uptrend, ko kuma saukar farashi, shine bear market, wato lokacin da kasuwar crypto take yin ƙasa, yanayi na downtrend. Kenan za a ce wannan juyawar da kasuwar crypto ke yi, wanda aka kira da market cycle, tana juyawa a siffofi biyu ne: bull market sannan sai bear market, ko kuma a ce bear season. Sai term na 49, correction. Correction ko a ce market correction yana nufin saukar farashin cryptocurrencies ko kuma kasuwar kanta, amma na ɗan lokaci a lokacin da ake cikin bull run, ko kuma na ce uptrend. Sai term na 50 cif cif, bear market. Yana nufin saukar farashin kasuwar cryptocurrency na dogon lokaci wanda mutane suke wanzuwa cikin fargaba da rashin tabbas lokacin da kasuwa ta juya downtrend. Gaskiya fahimtar bambanci tsakanin bear market da kuma market correction yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gasken gaske. Don haka saboda haka za mu yi ƙoƙari mu zo da bidiyo na musamman akan iya wannan maudu'in. Matsalar shine kar a yaudare mu mu tunanin correction kasuwa take, amma a zo a ƙarshe kasuwar ta zagonye mana kuɗaɗe namu ba mu ankara ba. Mai tunanin correction ne, a shi ma an shiga bear market ba mu ankara ba. Sakamakon muna tunkara bear market ɗin a yanzu haka a nan gaban mu bayan kammala alt season. Da haka insha Allah za mu zo da bidiyon kafin lokacin. Tambayar ta wannan satin ita ce, wancan darasin mu mun yi shi ne akan crypto math. Shin wanne lissafi ne da aka yi a bidiyon ya fi amfanar da ku? Ko kuma bidiyon da muka yi last shine akan bidiyo aikace akan yadda ake nunayya a Monad testnet. Shine tambayar da zamu yi akan shine, shin ku faɗo mana nau'in on-chain activity ƙwara 10 ko kuma ƙwara abin da za ku iya tunawa wanda ake gabatar da su a Monad testnet. Wannan shine. Muna farin cikin kasance tare da mu a wannan channel Phoenix TV. Bye bye.